Shi wannan kada mutum ya ji irin waɗannan abubuwan kuma wannan ya ɗauke shi mutum ya faɗa saɓan Allah ya ce ai shi kenan tunda yana la ilaha illallah yana abubuwa. Allah ba a yi masa haka. Yawwa, Allah ba shine mai karɓa abu ba. Idan mutum ya yi ta yi, ya ta yi, Allah kuma ya ce bai karɓa ba fa, to ya za ka yi? Yawwa, shi kansa musuluncin nama ai sai muna neman Ubangiji ya karɓa, ya yadda cewa mu musulmi ne. Shi yasa za ga wannan addu'a da Shehu yake yi ɗin nan, duk addu'ar da Shehu zai yawanci za ga sai ya fara faɗa ka Allah ya sa mu zama naka, Allah ka sa mu zama naka. Wannan addu'a su ce baya gushewa ga barin wannan addu'a. To ai duk abu yana nan, idan baka zama nasa ba ma ya karɓa addinin naka baki ɗaya fa, kaga Allah zai iya ba yadda za ka yi. To shi yasa kada mutum ya ga irin wannan fadala kuma mutum ya sakankance shi kenan ya ta zaɓo ya ce ai mu shi kenan an gama. A'a, ko kuma dan kago Allah ya ma wata baiwa ko Allah ya ma wani buɗi a cikin sha'anin addini, ko kuma ka zo na da wani babba, a'a, ka miƙe ƙafa ka ce ai shi kenan kai babu komai an gama. A'a, ko kuma kai dan kana ɗan wani bawan Allah, wani mutumin kirki, ka dinga zaton cewa ai kai ka gama babu komai. Wannan ba haka ba ne. Ka ji tsoron Allah kawai. Mutum kowane ne shi ya ji tsoron Allah. Yawwa, kowaye shi Allah shi wani irin ƙasaitaccen sarki ne. Yawwa, wanda bai san kowa ba sai kansa, ba ta wanda ba zai iya kan ba zai sai bi ta kan kowa shi Ubangiji. To shi sa mutum kawai mu ji tsoron Allah. Yawwa, mu ji tsoron Allah, mai taka tsantsan. Tun da ka ji Allah ce fattaquni, tun da ka ji ya ce fattaquni, a ji shayina, a ji tsoro na, Allah yana faɗan haka. Kai ka san lamarin Ubangiji Allah, sai dai mutum yana raja'i kuma yana tsoro, yana raja'i kuma yana tsoro. Mutum yi taka tsantsan, mutum ya kiyaye Allah. Na'am, daga annabawa da irin yadda su ne Ubangiji ya amintar da su, amma ga shina shayin Ubangiji, suna tsoron lamarin Ubangiji. In muka duba yanzu lokacin da aka yi Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin arishu, daga hannu yake yana Allahumma ahaduka allati wa'adtani, alƙawarin da kai mun, alƙawarin Allahumma in shi'ita lan tuqbat. Allah in ka ga dama fa ba za a kuma bauta ma ba daga yau. Allah in ka so fa da kai fa an daina. Allah ba ruwansa. Yawwa, haka manzo Allah dinga wannan addu'a, Allah in ka so fa daga yau kenan a duniya ma an daina bauta ma, saboda bautar za ta ƙara Allah ne? Bauta da ake masa ba ta ƙare shi ba, ba ta ƙara shi komai ba. Har sai na Abubakar dinga ce ya Rasulullah, yanzu ba an ma alƙawari ba ne? Gashi kuma Allah ya masa alƙawari, wa zai idu kuma Allah ihda da'ifataini annaha lakum. Amma manzo Allah dinga wannan addu'ar. To da a nuna mana girman lamarin Allah, kai ma ka yi taka tsantsan, ka ji tsoron Allah. Duk irin abin da kaga Ubangiji ya baka, ko Allah ya buɗe ma kana ko wace ƙofa ta mushahada Ubangiji a cikin ruhinka, ko wata ƙofa ta wulaya, ko ta wulaya, ko ta jin tsoron Ubangiji, ko ta aiki, ayyuka na alkhairi, ko yawan hidima, to wannan kai sa ka miƙe ƙafa ka ce ai kai da Allah ka gama. Ko yawan zikiri, ko salati, ko wata nau'i na ibadu, ka dinga zaton wannan ai ka gama da Allah. Kakkai haka, ka yi taka tsantsan, ka ji tsoron Allah, ka yi taka tsantsan. Na'am.